أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau ma kamar kullum a wannan dare na Juma'a Alhamis da muka saba haɗuwa mako-mako domin gabatar da tafsiri na Alƙur'ani mai girma a wannan masallaci na Aliyu bin Abi Talib radiyallahu anhu a cikin wannan gari na Damagaram. Yau ina ga muna sha nawa ne ga watan Zulqa'ada? Yau 13 daidai ga watan eh? To, akwai sabanin gani kenan, sa 12 ko 13. Na'am, 12 ko ga watan Zulqa'ada, hijira na da shekara 1447, daidai da nawa? 30 ga watan huɗu, shekara ta 2026, haihuwar Annabi Isa ɗan Maryam alaihi salatu wassalam. Yau za mu tashi sura ta 93, Suratul Duha. Wannan sura tana cikin jerin gwanan surori Makkiya da suka yi layi tun daga suratul wannan Buruji da sauransu a kayo ƙasa, suratul Tariq, suratul A'la, suratul Gashiya, suratul Fajari, aka suratul Baladi, suratul Shamsi, suratul Laili, kuma ga ita wannan suratul Duha da ma ta bayanta Alam Nashraha, ita ma suratul Sharhi da suratul Tini da Alaq da Qadar, dukansu Makkiya ne. Surori Makkiya kuma suna da alaka ne da aƙidar samuwar Allah, tabbatar da Allah gaskiya ne, ba kuma abin cancanta da bauta sai shi, da kuma tabbatar da aikowar Annabi sallallahu alaihi wasallam, da kuma tabbatar da akwai kiyama da za ta tashi bayan rayuwar duniya ta ƙare, kuma Allah ne ya san ranar ƙarewar. To wannan sura malamai sun yi bayanin menene asbabun nuzul na sabkata. Asbabun nuzul, an ce an samu lokaci wahayi ya ɗan dakata bai zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda shi wahayi umarni ne na Allah, sai Allah ya ga dama za a zo, in bai ga ba dama sai ya dakatar da shi har zuwa ina yi wani zai iya dakatar da shi har zuwa wani lokaci. To an ce wahayi ya dakata zuwa wani ɗan lokaci, sai maƙiya da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suka zamanto suna yin kuskus. Abu ne wanda ka sani duk sanda ka zo da wani abu na alkhairi, sai an samu wasu da za su koma gefe su kuma su yi turu, su nuna ba sa ƙaunar wannan alkhairin, kuma za su iya ƙoƙarinsu na kawo dalilai wanda za su nuna alkhairin nan da ka zo da shi ba alkhairi ba ne. Za su rinka sharri, suna suka, suna gwada wasu dalilai Mai hankali ya san ƙarya suke, wawa kuma sai ya ɗauka ya ruɗu da abin da suka faɗa, ƙila su ja mushi hallaka. To sanda aka samu haka, sai wato matar Abu Lahabi wadda ake kiranta Ummuwa, Ummu Jamila ko, sai ta yi rinka yawo tana cewa ai yanzu abin ma ya tsaya, daman aljannin da suke zuwa mushi, dan ba su yarda su ce mala'ika ba ne, sai suka dangana abin da aljani, dan an dangana da abin da aljani an san akwai ƙarya a ciki, babu wani alaƙa da za a yi da aljani face akwai ƙarya. To za ka dangana da aljani, suka ce aljanin ma ya gane ya yi watsi da shi. Bayan wannan mata ta zo tana faɗin irin wannan, Ubangiji sai ya kunyata ta a aikace. Galiba in kuka lura, miyagun mutane Allah in zai tashi kunyata su a aikace ki kunyata su. Me ya sanya ba wai sai an tsaya an ɓata lokaci ba, sai abin da suka yi alƙawali ko kirari sai a wayi gari ƙarya ne, sharrin su ya bayyana. Ashe da suka ce ma mutane suna nufin su da alkhairi, ba alkhairi ba suke ne da shi, sharri suke ni da su. Sai Allah ya kawo wata abu ya faru, sai haka din ya bayyana, kaga mutum ya fito kiri-kiri yana nufin al'umma da sharri, da kuma a ɓoye yana nuna mata shi masoyinta ne. To he haka din ta faru, sai Allah ya turo Jibril. Sanda Jibril ya zo, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mishi, ya Jibril, mun kewayar ka kwana biyu, me ya hana ka ka rinka ziyartar mu kamar yadda kake saba ziyartar mu a da akai akai? Sai ce mishi, a'a, ai mu wa ma natanazzalu illa bi amri rabbik, ba ma sabka sai da izinin Ubangijinka, ba mu muke gaban kanmu mu zo ba. Lahu ma baina aidina wa ma khalfana wa baina zalik wa ma kana rabbuka nasiya. Kuma ka sani Ubangijinka ba mai mantuwa ba ne, ko da kaga an yi jinkiri, ai Allah baya mancewa, Allah baya ƙyale abu haka. Wata hikima ce da ya bar ma kanshi sani, shi yasa ba a zo ba. Ila din cikin hikimai yayi haka nan dan makiya su fito hili a san su. An gane ko? Akwai abin da zai faru mara daɗi sai ya fito da makiya, kuma he wannan abin ya kunyatar da makiya. To yanzu bayan abin da ta faɗa, sai Allah ya sabkar da wasu rantsuwa har guda biyu dan ya ƙaryata ta, ya ƙaryata masu ra'ayi irin nata, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama fa na farko ya fi ƙarfin wani shaiɗani ya zo mishi da wani abu. Abin da ke zuwa mishi ɗin nan wahayi ne daga Allah, kuma wahayi ku Allah baya ba da shi sai ga halitta da ya zaɓa wadda ta kowa a cikin wannan halitta. Ma'ana duk wanda kaga an maida shi annabi, to ya fi duk waɗannan al'umman na bayan shi, kuma za a sake aihuwar wani ɗa mai daraja kamar shi a cikin wannan al'ummar ba. Da haka ita annabta, musamman wadda haɗu da manzanci, ba wai wasa ba ce, ba muƙami ba ne wanda ɗan adam ƙoƙarin shi yake kai shi, a'a, muƙami ne wanda ba a ƙoƙari ake samun shi ba, Allah ne yake zaɓa fil azal ya ce wane na mushi matsayin da zai zama annabi, kuma idan ya ce ya maka wannan matsayin to babu wani. To musamman kuma shi irin matsayi na manzan Allah a annabtai, ya mishi matsayin zama annabin da ba za a sake wani annabi kamar shi ba, bal ma babu wani annabi bayan shi, kuma ya fi sauran annabawan da suka gabace shi. Sai Allah ke cewa wadduha wal laili.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. سورة الضحى مكية وهي 11 آية.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى. ما ودعك ربك وما قلى.
Na'am.
وللآخرة خير لك من الأولى. ولسوف يعطيك ربك فترضى.
To Ubangiji subhanahu wata'ala, kamar yadda muka ji malam ya karanta, ya ce suratul duha Makkiya, wato Makkiya ce, ma'ana kafin a yi hijira aka sabkar da ita. Ayoyin cikinta ayoyi ne guda 11. Bayan bismillah Allah ya ce wadduha, ina rantsuwa da adduha. Menene duha? Wa huwa awwalin nahar, shine farkon yini. In an ce rana ta fito bayan sallar asuba, rana ta fito ta ɗan gyagije, kila irin bakwai bakwai da wani abu, to ya tafi har zuwa 10 kafin ta yi zahi ta je tsakiya.
To shi ake kira duha wannan lokacin. Ga haske, ga sanyi, ga kuma yana da ni'ima, yana da kyawun lokaci a wannan lokacin. To shine lokacin duha. A wannan lokacin da ake wannan sallar da ake ce ma sallar duha, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗi amfaninta da falalolinta. Mutane idan suna yin ta akwai alkhairai da dama da za su samu. Allah ka samu iya yi. Allah ya ce to ina rantsuwa da shi lokacin, saboda lokacin Allah ya rantse da shi don ya nuna maka wani hikima da muhimmanci na shi lokacin. In ka lura galiban rantsa-rantsan Qur'ani za ka ga da lokaci yake su. Lokaci dan ɗan adam ya san komi ana yin shi ne a cikin lokaci. In ka ƙilga wadda aka yi da lokaci ko wani yanayi ta fi yadda wanda aka yi da sunan wani abu. Misali, wallaili iza adbar wasubhi iza tanaffas, duk ba lokaci ba ne. Wallaili iza as'as ba lokaci ba ne. Wal asari ba lokaci ba ne. Wallaili ba lokaci ba ne. Shi kanshi zamani ne na bin wani din ko. To za ga dai shi Allah yana mana tambihi akan lokaci. Allah ya ce wa huwa, wani ma ya ce wa huwa awwalun nahari wa fihi nurun wa diya'un. A cikin shi akwai haske, akwai kuma diya. Menene bambancin annuri da addiya'a? Annuri san wani abu ne mai faɗi. To Allah Ubangiji da yake da waɗannan zamanna guda biyu wanda kuma suka sa kishiyar juna, ɗaya mai haske, ɗaya mai duhu ƙwarai. Duhun da kamar da muka yi bayani a suratul laili, hasken da yake wani duhun ɗan adam ko halitta baya iya lulluɓe shi, da kuma duhun da wato in Allah ya kashi babu wani hutula ta ɗan adam da zai haska wanda za ta iya rinjayar duhun. Wannan yana nuna maka mai iko akan wancan da wannan, to tabbas yana da iko akan ku. Fa aqsama Allah ta'ala, sai Allah ya rantsi bi shay'aini mutabayyana wannan bayyanaini, wato da waɗannan abubuwa guda biyu mutabayyanaini wanda suka ke masu wato sun bayyana ga juna. Awwaluhuma, na farkon su, adduha wa fihi addiya'u, shine na farkon su hantsi da kuma hasken da yake da ɗauke da zafi, wa nuri da kuma wannan wato haske marar zafi. Wasani lulluɓe halitta da doshi, wa fihi dhulumatu, a cikin shi akwai duhu. To waɗannan ababe guda biyu Allah ya rantsi da su. Menene dalilin rantsuwa? Jawabil qasam, sai Allah ce ma wadda aka rabbuka wa ma qala, Ubangijinka Allah ma tarakaka bai barka ba, wa ma qala, soyuwa halitta a wurin Allah. Ba wai Allah ya ƙi annabi ba, a'a, ita wannan ta ba ta so ba, wanda Allah yake so ma in ka tattara soyayyar dukkanin masoyan Allah da Allah yake son wane da wane da wane, to soyayyar da Allah yake wa annabi Muhammad ta linka waɗannan ta halitta so miliyan miliyan. Kenan kaga ai magana ka kawo ƙiyayya tsakankanin Allah da manzon shi, ai babu ma ita wannan. Ba mai kata sai masharranci wanda shi karan kanshi kin Allah ne yasa yake faɗin haka, kuma wannan abin babu abin da zai haifar masa sai kin Allah din. An gane ko? Shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Ubangiji bai ƙyale ka ba, wa ma abuduka kun bai ba hushi da kai, bal ma kai ne mafi soyuwa halitta ilaihi zuwa gare shi. Fi ma na'lamu, cikin abin da mu da kanmu muna sanin haka, cewa Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallama shi manzon Allah shine mafi soyuwar Allah. Wali hadha, dalilin ma shi yahi kowa zama so wana wato masoyi a wurin Allah, ikhtarahu Allah, ikhtarahu wana Allah, sai Allah ya zaɓi manzon Allah li adamar risalati, saboda mafi girman manzanci. Misali, ko a ma'aikata na duniya, da wanda aka baka riƙon kwamin da wanda aka ba riƙon department, wa wani na department yayi ko? Da wanda aka yi nome ɗin shi adi da wanda aka yi nome ɗin shi firibe, a wurin gwamnati waye babba? To da wanda aka yi nome ɗin shi governor, shi kuma waye babba? To shi kenan sai aka ce to kai kuma an yi nome ɗin ka president de la republique, sauran suna ƙasa da yawa. To idan aka ce wane masoyin Allah ne, Allah mishi ni'ima kaza, mishi ni'ima kaza, mishi ciki har an kai ga annabawa, annabawan da aka ake zuwa mutanensu, wani je ka gari kaza ka musu wa'azi, wani je ka kabila kaza ka musu wa'azi, wani je ka daga lokaci zuwa lokaci kaza zuwa lokaci kaza, kai ne annabi a wannan lokacin. Kenan a yin annabi a wannan garin, A koma wani gari a yi shi, shi ma annabi ne. Wancan annabin yana nashi aikin annabta, wannan annabin yana nashi aikin annabta a nan. Kamar yadda misali za a yi gwamnan Maraɗi yana gwamna a Maraɗi, gwamnan Damagaram yana gwamna a Damagaram. Haka ne? Amma shi manzan Allah da aka tashi turo shi, sai aka aiko shi gaba ɗaya, aka dakatar da annabta kowa, aka dakatar da manzancin kowa, aka ce gashi nan duka duniya kai ne. To duka duniya kai ne zuwa wani lokaci? Shekara miliyan. To babu wani annabi dai da zai bayyana a wannan lokacin. Ko wani ya ce shi annabi ne, ƙarya ce. Madadin ma ya samu albarka, ya samu tsinuwa, kuma ya zama ɗan wuta madadin ɗan aljanna. Ka gane kenan? Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shine zai ci gaba, ya baya wannan duniya, kuma shine annabin wannan duniya. Shi yana lahira yana ni'imar Allah, kai kuma kana duniya, kuma in baka bi shi baka ji aljanna ba. Akwai kwana anan ko babu kwana? Har ka mutu a ce sai an bi ka ji aljanna, baka duniya. Na duniya bai isa bai mori duniya he da kai. Akwai ƙauna anan ko babu? To yanzu wannan zaka ce akwai wani wanda Allah yake so kamar wannan? Kaga duk wani ma in yayi wata barazana shi sunanta me? Ƙarya ce. Wa afdalul umam, kuma Allah ma ya maida al'umar annabi mai falala fiye da sauran al'umma. Yace kuntum khaira ummatin ukhrijat lin-nasi.
خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله.
Kuntum kune khaira ummatin, kuntum kun tabbata, khaira ummatin, mafi alkhairin al'ummomi da aka taɓa yi, da wadda take raye da wadda aka yi ta zama tarihi. To ku wannan mabiya annabi sallallahu alaihi wasallama, ku ne kuka yi kowace al'umma alkhairi. In an dunkule ku, ba wadda za a samu ta kai ku alkhairi. Ukhrijat lin-nasi, wanda aka fito da ku a cikin mutane don ku amfani da mutane. Cikin ayyukan da kuke yi na amfani da mutane, ku kaɗai ne aka samu ta'amuruna bil ma'arufi wa tanhauna 'anil munkar. Ku kaɗai ne kuke hana mummunan aiki, kuna cewa a daina yi. Ku kaɗai ne kuke cewa ai kyakkyawan aiki. Ka gane, ko da zamanin annabi kake, kai cikin mabiyan annabi kake, idan munafiki ne kai, to baka iya hana alheri, baka iya hana sharri, kuma baka iya bada shawara ayi alkhairi. Dan wannan cewa a bar kaza bai da kyau, ayi kaza bai da kyau, wannan ya keɓanta ne iya ga mabiyan annabi na gaskiya. Duk wanda yake bin annabi ba da gaskiya ba, sai Allah ya zamar da shi, ya taɓa da shi, ba ya iya wannan alkhairi. Ba haka bane siffar munafikai? Ba haka bane siffar kafirai? Ba haka bane siffar lalatattun malamai? Kanu la yatanahawna an munkarin fa'aluhu.
يتناهون عن منكر فعلوه.
Allah ce abin da yasa aka tsine ma wasu malamai, ga ilimi, ga daraja ta malinta, ga gadan annabta, amma duk da haka da aka ga sun yi watsi da ayyukan da annabawa suka zo da shi, sai Allah ya tsine masa albarka duk da ilimin nasu. Kamar an tambayi Allah, menene yanzu masu ilimi magada annabawa kuma aka kai su suka zama tsinannu? Kamar ka ga juji ne a gidan kaso. Ai akwai abin mamaki ko? Dole ku yan kasa ya kurka ce, ah, oga kuma me ya kai kwa ku da kuke daure yayo kuma an daure ku. To haka ne in ka ga malami an ce a tsinanne ne kuma, ai haka dole in dai ka da hankali kai mamaki ko? Sai Allah ce kanu la yatanahawna an munkarin fa'alu, ba sa hana mummunan aiki, aikatawa masu ki. Ashe kaga in kaji an ce a hana, yanzu da Allah waye ya damu dan al'umma tana shaye-shaye? Musulmi su ne suke ganin bai kamata ba a bar al'umma ta riƙa shaye-shaye, ta gaza bautawa Allah, ta riƙa saba ma dangi, ta riƙa saba ma iyaye, tana kashe-kashe, ana haɗarurrukan da ba riga da ba dalili, ba karatu, ba ne wannan, mutane su riƙa mutuwa, suna mutuwa a banza, suna ta yayin mutuwa. Ga kabarai dewa, amma ko ɗaya bai samu aljanna ba, saboda kawai wasu 'yan iska sun yi zamani da shi. Wa yake damuwa da irin wannan abin? Wane ne ya damu da matan al'umma ba san wankan janaba ba, ba san wankan jinin haila ba, ba san wankan jinin biki ba, ba san ma ya ake ma iyaye da maza da'a ba, ya ake neman aljanna, ya ake karatu, ya ake ruku'u, ya ake sujada? Wane ne ya damu da matan al'umma, ba matan shi ba, ba iyan shi ba, wani nashi iyan ma ya damu da su? Wane ne ke ganin ya cancanta a ce maza da mata duk mu zaman muna bin Allah? Sai masu ɗaya musulmi masu bin manzo Allah ko? Da Allah waye ya damu da a daina tsahi? In ana bori, waye ya fi ɓacin rai?
Ai akwai wanda shi dariya ma ke in yaje yana gani ko idan an dawo da wasan dambe da sharo da sauransu, ai akwai wanda su ta suke ma duniya hankali ya kwanta, daga wancan wasa sai wancan. Amma mutanen kirki masu hankali wanda suke so a bi Allah da manzo, a bi shari'a, suna jin zafi ko ba su jin zafi? Wane ne bai son ganin gidan karuwai a gari? Waye bai son ya ga gidan giya a gari? Eh, amma su waye suke kagiye? Ƴan iska wanda su ba Allah suka nufa ba, su sawa'un su zama arna ko su zama ba arna ba, duka dai. Kenan asalin abin da yasa aka ce ma al'ummar manzo Allah kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nasi ta'muruna bil ma'ruf ne wa tanhauna 'anil munkar, shi yasa malaman Yahudawa suka ki aka tsine musu albarka. Shi ya sanya Allah ke cewa al munafiquna wal munafiqatu ba'duhum min ba'din ya'muruna bil munkari wa yanhauna 'anil ma'ruf. Munafikai mazansu da matansu ɗabi'unsu iri ɗaya ne. Sashen ɗabi'a wancan shine sashen ɗabi'a wancan. Menene? Kamar an tambayi Allah ya ce ya amuruna bil munkari, mugun abu suke umarni a yi. Su dai su ga ana lalace, su dai su ga ana ɓanna, ana taɓargaza, ba a maganar Allah, manzan Allah, ilimi na addini, shari'a, babu wannan zancen, duniya kawai. To ni shine manufar Yahudawa. In haka ta samu, zaka ji ban munafiki ya cewa duniya ta yi daɗi, hankali ya kwanta. Yanzu ko ina banda ƙaran garaya da goge da kaza da kaza da wane ne, baka jin komai, kowa na shaye-shayen shi. Kuma suna hana mu a kyakkyawan aiki. Idan za ka makaranta ce dala ka je ka ɗauko wata aƙida ka lalace, eh dole duk ba ilimin nan ma kan rigima. Amma muminai da Allah ya tashi yabansu sai ce almu'minuna wal mu'minuna wal mu'minatu ba'duhum awliya'u ba'd. Su can munafikai ba ce ba'duhum ta kai kawai ba'duhum min ba'd. Dan namijin yana kama da macen, ba wai ta kamar juna bace, kowa bai ɗauki kowa daraja ba. Kar ka ɗauka munafikin Damagaram na unguwar Jagindi wai ya ɗauki munafikin Inwala da mutunci. A'a, abokin aiki ne, a haɗa a yi iskanci. Allah ka ranar da zan samu sa'a in maka musiba, kai ma haka ne. Ba wai tare suke ba. Haka ita ma matar ba wani ƙaunar juna ba ne, kawai aikin su ne ya zama ɗaya, suke tare da juna, ba ƙauna. Kar ka sa zancen ƙauna. Muminai ne ba'aduhum awliya ubad. To menene su muminai suke? Ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkari wa yu'minuna billah wa yuti'una Allah wa rasulahu, suma Allah biyayya da manzon shi. Su kuma munafikai bayan sun yaɗa banna, sun hana alkhairi, kuma sai su yi ruwa, su sa a yi ruwa, su takura al'umma, su ce in talaka ba su talauci ba su biyayya, a matsa kowa. Nasullaha, he su mance ma da Allah, shi ma Allah ya mance da su gobe kiyama. Allah tsare mu. Dan haka nan kenan manzo Allah waja'alahu khatiman nabiyina, kuma muka sanya shi shine cikamakin annabawa. Fala nabiyya ba'dahu sallallahu alaihi wasallama, babu wani annabi bayan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Ko ma ka zo kai da'awa, an san ƙarya kake. Yaqulu jalla wa ana azza wa jalla, Allah yana faɗa ga manzon shi sallallahu alaihi wasallama, manzon shi sallallahu alaihi wasallama: wasbir li hukmi rabbika fa innaka bi a'yunina. Kayi haƙuri domin hukuncin Ubangijinka, kayi haƙuri ga hukuncin Ubangijinka. Wannan fa innaka, lalle kai, bi a'yunina, kana kan kulawanmu, ma'ana mu muke da ɗauke da nauyin kula da kai, kariyarka da tsaronka, da ina za ka shiga, da ina za ka huta, da wa yake binka, da wa yake gabanka, wa yake bayanka, me yake ni, me za ya zartar. Mu ne muke kallon wannan abun, kuma mu ne masu ba da kariye. Wa kama wannan in ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba? Da haka nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Allah ya kare shi, ya kuma tsare shi, ya kuma kiyaye shi. An gane ko? A manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallama Allah yake gaya mishi: allazi yaraka hina taqum, Allah shine yake kallon ka yayin da ka tashi. Wa taqallubuka fi sajidin, Allah na kallon ka sanda kake jujjuyawa a cikin sujadar da kake yi. An gane ko? Da haka nan fama tarakahu Allahu azza wa jalla, Allah bai taba ƙyale manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ba. Ba kamar yadda arna suke faɗi, Bal ahatahu bi ilmihi, Allah ya zagaye manzon Allah da iliminsa, wa rahmatihi, da rahamarsa, wa inayatihi, da kularsa, wa gairi zalika, da ma wani abin da ba wannan ba. An gane ko? Duk Allah ya kare manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama da ayyuka daban-daban. Dan haka nan ma Allah da kanshi ya hukunta daga darajar annabi fi duniya wal akhirah. A duniya annabi yana da daraja, ko ka yarda a ranka yana da daraja, ko baka yarda ba a ranka yana da daraja. Duk yadda ka kai da kai wata dabara, wallahi sai an gano cewa annabi ne kake so ka suka, annabi ko ya daraja. Allah ya ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daraja, ba sai an amince ba ko ka amince ko wani ya amince ba. Kamar yadda Allah ya faɗa, zai faɗa a surar gaba, wa rafa'ana laka zikrak, mun ɗaukaka ambatanka. Za mu je sure. Dan haka a nan Allah ke cewa walal akhiratu khairul laka min al ula.
وللآخرة خير لك من الأولى.
Allah ce walal akhiratu, lalle ita gidan lahira. Wato galiban in Allah zai yi bayani a game da lahira da duniya, zaka ji a wurare da dama in dai yana so ya nuna maka ɗaukakar su, sai ce maka ya fara da lahira ya zo duniya. Madadin kuma ai daga duniya kamata a je lahira ko? A nan Allah yana farawa da lahira ne don ya nuna maka girmanta da bambancin da take da shi akan duniya. Kamar yadda yake cewa wa inna lana lal-akhirata
وإن لنا للآخرة والأولى.
Mu ne muke da al'akhirata wal ula. Dan haka yana kuma ce walal akhiratu khairul laka min al ula. Gidan lahira shine mafi alkhairi gare ka da mabiyanka da ƴaƴanka da iyalanka, min al ula, in an kwatanta da gidan duniya. Wato duniya wani ɗan wuri ce da ake zaunawa, amma in ka auna ta da lahira, kamar da muka faɗi sati da wuce, ba ta da alama. Duk abin da ka ji an faɗa a duniya, in ya aka faɗi irin shi a lahira, to na lahirai in ka kwatanta yin duniya ɗin bai kai ba photocopy, ba zai kai photocopy ba. Ai satin da muka yi misali, idan za a ba ɗan aljanna kare, kaka ake bashi? Ana bashi ne ka ardu sama'i wal ard, kaman haɗin sama da ƙasa. Nan kuma duk darajar ka in za a baka kare, a baka ido ɗaya ko. Amma doka irin ta Nijar, duk duniya ba a sai da ilo. Ku je ku tambaye masu wannan. A dokan Nijar ta ƙa'ida ba a yi maguɗi ba fa, ba a sabka daga doka a yi abin da aka ga dama ba. Kare biyu ne kawai za a siya maka wuri ɗaya, sai dai in mai wani da ya makwabcinka in ya ga dama saya maka ƙara. Amma a gwamnatance, a aunance, a auna, gwamnati ta zo ta ce ka saya, ta sa kasuwa talaka saya, kai da sunanka da kartinka biyu ne za ka samu. Da farko ɗaya za a baka, ko ya zama sisan metir kare, ko ya zama katasan, ko ma ya zama, ai dai babu milimetir kare dai ko a awon da ake ko sisan metir kare ne, shine fa babban wanda ake cewa irin su Bukari Bawa sun yi, wanda a yanzu babu irin su, sai an raba su, wani ana raba shi uku ma wani huɗu. Eh, to yanzu mu ɗauka sisan metir kare da ka zo sai ka sake rubuta takarda ka kai korafi ka ce wannan ya muni kaɗan, za a ƙara maka ɗaya a doka ne. Sun zama mi biyu, mil dai san metir kare ko, shi kenan iya gidan da za a baka a duniya. In kuma Alaramma ya saya ya ƙara mini, wannan ya saya ya ƙara mini, iya dai in iya samun ilo guda. Menene ilo guda? A hudda unguwa daga wannan kwartai zuwa waccan kwartai zuwa waccan kwartai ta gabas zuwa ta yamma. To rukunin gidajen da suke tsakanin kwartar gusum da ta arewa da ta gaba da ta yamma shi ake kira ilo. Ilo haka ne, ko da ƴan ƙananan tituna a cikin su, tunda ba kwarta ba ne ba a kira su ilo ne dai wannan. To ba a cewa mutum ɗaya a saya mishi ilo. To ita da maganan ɗin dukanta mu ɗauka ilo 10,000 ce. To ba ta kai ba wurin ajiye bula da ɗan aljanna, domin shi za a bashi kamar duniya ne sama da ƙasa, dan duniya ba ta da faɗin da za a ba ɗan aljanna kare. Ta yi kaɗan. Da Allah idan ka kwatanta gidan duniya da gidan lahira, yaya gidan ka yake? Muka muku magana cewa ɗan aljanna sai an mishi zira'i haka ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, ya yi tsawon zira'i 60 ne zai shiga aljanna, daidai da halittar annabi Adam. To shi kenan yanzu da ko ɗan mutum mai tsawon zira'i 60 ka kashi, ko sai a auna ka kai baka yi ba zira'i 6.
Tsananin mai tsawo a cikin zira'i 8. To so nawa dan aljanna ya tsere maka? Kai 8 gare ka, shi 60 gare shi, ya tsere maka so 52. Da Allah in ka kwatanta da aljanna da lahira, duniya ɗaya ne? Aka ce haƙorin ɗan wuta in za a mushi haƙorin ya yi girman dutsen huɗu, shi kuma dutsen huɗu kilo 7 ne. Kenan katon ɗan iska ma a lahira ba irin ɗan iskan duniya ba ne. Tsaya ake a yi shi da kyau. Shi yasa duk abin da ka ji an ce a lahira ka kara kwanta na duniya kwafi ne. Shi ya sanya za ka ji abubuwa ana faɗin sai kai hankalinka ba zai ɗauka ba, sai dai ka yi imani da shi. To da haka in an ce walal akhiratu khairul laka min al ula, lahira ita ce alkhairi gare ka in an kwatanta ta da duniya. Kar ka ma yi tunanin wai a duniya ta da wani ɗan alheri ma, inda za a kwanta lahira na duniyar ma sharri. Da haka yi Allah ya ce wa manzon Allah walal akhiratu khairul laka min al ula. Wannan bishara ce babba, wato wanda Allah ya ma manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Wa min ad-dunya, ay min ad-dunya, wa min zalika li anna al-akhirata fiha ma la aynun ra'at wala udhunun sami'at wala hatara ala qalbi basharin qatu. Domin a lahira akwai abin da ido bai taba gani ba, kunne da jiyayyen labarin bai taba ji ba, tunanin dan adam ya riƙa sawwara jin daɗi, wala bai iya sawwaro abin da ke lahira na aljanna. An gane ku? Da haka nan Allah ya yi tanadin aljanna ga bayi. Innal abda, lalle bawa, min ibadillahi, cikin bayin Allah, kamar yadda Allah yake manzo Allah ne yake wannan bayani akan mambari. Wato sanda aka zo aka ce ma manzan Allah lokacin da zaka mutu yayi, amma ga ka'ida su annabawa ana aiko musu ne a ce musu to ku shirya rana kaza, ran nan ne ranar mutuwa ku. Amma kuma ba wai labari ba ne aka zo a baku, an zo ne in kuna buƙatar ƙari shekara nawa kuke so. In ma kuka ce kuna son dindindin an muku haka. Kowane annabi ka ina masalar rama ya ka tambaye shi ƙari, wallahi karɓar ƙarin zai. Annabi Musa ta aka yi mishi ya ɗora hannun shi bisa bajimin sa, iya inda hannun shi ya rihe na gashi, a ƙilga gashin kowanne an ba shi shekara goma goma. Ya ce to bayan haka me za a yi? Ya ce a kuma sai ka zo sai a ya ce to haka in haka ne a bar ƙarin, ban buƙatar ƙarin duniya da mi gare ta. Su da suka san duniyar batta da wani amfani, in aka ba su zaɓi sai ce mun zaɓi barinta. Da haka nan sanda aka sabkar da idza ja'a nasrullahi wal fatah wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir innahu kana tawwaba, sai na Abubakar ke kuka. Ana ya za Abubakar addinin mu ya cika mun samu? Ya ce a'a, ba ku gane ba, abin da annabi ya zo ya karantar da mu addinin nan, to addinin an ce ya cika, bab buƙatar ƙari, kenan zaman shi ya ƙari. Shine mutane suka ce akai ba mu fahimci wannan fiqhin ba. A ka taho ne dan kai mana hanya daga nan zuwa Magariya, an gama hanya an yi komi, kai kuma da ba garin ku ba ne, me sunan ka? Tahiyar ka za kai haka ne. Duk wanda ya zo aiki ya ƙare aiki sai ne sai tahiya. To shine sai suka gano cewa to da aka tambaye manzo Allah, manzo Allah yake faɗa akan mambari, wani bawa ne daga cikin bayi, sai aka mu tambaye shi, aka ba shi zaɓi, shin rayuwar duniya yake so a bashi iya abin da yake so, ko kuma ya koma ga Allah a yanzu? Sai ce bawan sai ya saɓi komawa ga Allah. Fabaka Abubakar radiyallahu anhu, sai na Abubakar ya fashe da kuka. Wata ajaban na sai mutane suke mamaki min buka'ihi, daga kukan shi. Kaifa ya biki min haza? To dan mi ma zai yi magana da zai kuka dan wannan magana kawai da an ce wani bawa? Kana a'lamun nas, shi sai na Abubakar shine mafi ilimin sahabbai bi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ya hi kowa sanin waye manzo Allah. Sai ce abin da ba ku gane ba, ai bawan da aka ba zaɓin shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kuma ya zaɓi ya bar mu ya koma ga rahamar Allah, kenan za mu rabu da shi. A nan ne mutane suka gano. Sai Allah ke cewa malam ci gaba.
ولسوف يعطيك ربك فترضى.
Sai Allah kuma yake mun ya ce to ba ma wai abin da ya wuce a baya ba, Allah ce wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda, da sannu Ubangijinka zai ta baka baiwa, zai yi ta baka baiwa, zai yi ta baka baiwa, fatarda sai ka yarda da baiwai. Ba ma kai ba, wani ma sai ya sami yarda a dalilin yardar da ka samu kai. An gane ko? Yu'tika ma yurdika, za a baka abin da zai yarda da kai, fatarda ka yarda. Wala qad a'atahu Allahu ma yurdihi sallallahu alaihi wasallam, kuma tabbas Allah ya ba manzan Allah abin da zai yarda da shi. Fa inna Allah ta'ala ba'asahu, Allah zai tada shi yawmal qiyamati, a ranar kiyama, maqaman mahmuda, a matsayi na yabo. Mun sha karanta wannan hadisi mai tsawo ko? Allah zai tada shi fa yahmuduhu fihi al-awwaluna wal akhiri, wanda na farko da na ƙarshe za su gode wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, su yabe shi. Hatta al-anbiya'a, har annabawa sai sun yabi manzon Allah. Wa ulul azami minar rusuli, hatta da manya-manyan annabawa sai sun yabi manzon Allah. La yastati'una al-wusuli ila ma wasala ilayhi, ba su da ikon isa inda annabi zai isa. Fa idza kana yawmal qiyama, idan al'amari ya zama, ranar kiyama ta zama, wato azimal qurb, sai wato bakin ciki da tashin hankali yayi girma, ya girmama akan alkhala'i, akan mutane. Wa daqat alaihimul umur, al'amurra su musu kunci, sashe ya raka neman sashe, yaya za a yi, yaya za a samu ceto, wurin wa za a je a yi ceto. Wannan mutane fa ya atuna ila Nuhu, sai zo zuwa ga annabi Nuhu, annabi Adam, ila Nuhu, summa Ibrahim, summa Musa, summa Isa. Haula ya khamsa, dukkan waɗannan guda biyar ɗin an zo wurin su. Wahum ulul azami minar rusul, sune ulul azami minar rusul. Wahum abul bashar, kuma sune uwayen mutane. Nuhu, Ibrahim, Musa wa Isa, wa haula ya arba, dukkanin su wannan za a zo wurin su. Amma kulluhum, kowanne daga cikinsu in an zo aka ce mishi ga buƙatar da ake so, he ya ataziruna, sai ya kawo uzuri, ya ce ba zai samu damar yin haka ba. An shafa'ati, nan gane da ceton halitta gaba ɗaya, hatta tasila ila nabiyyi sallallahu alaihi wa sallama, fa yaqum fa yashfa'u, sai ya tashi yayi ceto. Wala shakka anna hadha al-ata'u al-azim, babu shakka ita ce baiwa babba Allah yake mana wannan. Summa bayyana Allah subhanahu wa ta'ala, bayan haka sai Allah ya bayyana mana mai tsarkin mulki da buwaya wasu ni'imomin da ya ma annabi sallallahu alaihi wa sallama as-sabiqa, wanda ma a baya ne, tun yana jariri, tun ma kafin ya zo duniya, wanda wannan ni'imomin idan dai har Allah zai maka waccan ni'imai, to dan ya ce zai maka wata a gaba, abun ba abun mamaki ba ne. Sai Allah yake cewa
ألم يجدك يتيما فآوى.
Jeka.
ووجدك ضالا فهدى. ووجدك عائلا فأغنى.
To tsaya nan, kun ga ababe ne guda nawa? Kusan guda uku. Allah ke ce alam yajidka yatiman fa'awa, wa wajadaka dalan fahada, wa wajadaka ailan fa'agna. Waɗannan ni'imomi guda uku. Allah ce na farko, alam yajidka yatiman, Allah bai same ka ba ne yatiman, maraya. Menene, waye maraya? Wanda baban shi ya mutu kafin ya balaga, shi ake kira maraya. Wanda uwa da uba suka mutu, shi ya zama mi tsantsan maraya. Ko kenan in a maraya ma shi babba ne. Na asali na farko, matakin fari, baban mutum ya rasu. Mataki na biyu, baban mutum da uwan mutum su rasu. Na uku, ɗan ƙaramin uwa ta rasu ta bar uba. Ita wannan ba a ɗaukan ma ɗan maraya ne, daman ai asalin riko da wane ne zai, amma duk da haka ko nau'i na maraici, domin uwan wani ba ta mishi rikon da uwa za ta mishi ba. An gane ko? To manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi baban shi ya rasu kafin a haihe shi, ma'ana bai tardo baban shi a duniya ba. Ƙaramin maraici ne wannan. Kila kai shekara 2, 3, 4 ko, to shi bai mahaihin manzon Allah bai ga manzon Allah ba. Ya zama wa? To mahaihiyar shi kuma bata da shayar da shi nono ba. Kenan bai shekara 2 da haihuwa ba mahaifiyarsa, yana shan nono mahaifiyarsa. Ya ƙara da ɗoriya akan rishin uba. Haka ne? Daga nan sai kakan shi wanda ya haihi baban shi Abdul Muttalib sai ya ɗauke shi.
Yana renan shi, yana renan shi, ya je ɗan shekara 8. Wanda ɗan shekara 8 a lokacin ne yaro ya fara mayyaze abubuwa, ya hi roƙe-roƙe ma, a mini riga, a saya mini kaza, a ko? Sai kuma kakan ya rasu. Yanzu da kakan zai rasu, sai ya kira ga babban ɗan shi Abu Talib, wannan Abu Talib, ya ce wannan yaron nake so ka riƙe mana, amana ta ce. Sai Abu Talib, uban Sayyidina Ali bin Abi Talib, sai ci gaba da riƙon manzon Allah daga shekara 8 har tsawon shekara 40 da wani abu. A taƙaice manzon Allah ya taso awa. Allah ce wa wajadaka alam yajidka yatiman, ba mu same ka maraya ba, fa'awa ka, muka tattaro ka, muka maka kyakkyawan makoma. Kaga ashe duk inda ya zamna ɗin nan, Allah ne yake kiyaye shi da tsaron Allah. Me yasa bai je ba hannun Abu Lahab? Shi ma kanin wannan wan uban shi ne fa. Amma sai aka je ga wanda ya je hannun shi Abu Talib, bai mutu akan musulunci ba, amma yana ya ba shi kulawa, ba wai a wajen addini ba, a addinin musulunci. Shi wa ya ce ma yaran shi da Sayyidina Aliyu da Jafar da Aqilu, ya ce ku tafi ku kama ma Muhammadu. Wannan addinin nashi gaskiya ne, ku je ku kama mishi. Amma mu ni ka a ganni cikin yara babba da ni. Kuma wata rana manzo Allah ya same shi cikin dare, suka yi wata mutum daga shi shi, ya ce baba, wannan addinin ba harkar duniya ba ce, abin nan ya tafi lahira. Baba, ban na san a lahira ka mutu baka da imani, mutuwa ba imani bata da gyara baba. Ya ce na sani, kai haƙuri, wannan abokan nawa ba na iya rabuwa da su ba. Sai manzo Allah ta horon shi a ɓaci, shi ma shiga gidan shi a ɓaci. Sai ya taso, dattijan ya taho gidan manzo Allah, ya zo ya sallama, ya fito da shi. Ya ga ya ce ka tahi ranka a ɓaci. Ya ce wa laqad alimta anna dina Muhammad min khairi wani adyan bariya, lawla la malamatu wala masabatu la zaka mubina. Yace ba dan zargin masu zargi ba da zage zagen da za a mana a ce ga tsoho ya lalace shi ga yara. Yace la zaka mubina, da na bi ka. Ku tahi da yaran nan ku yi ta yi, mu muna daga gehe muna ba da kariya. Yace wallahi lan yasulu ilayka bi jam'ihim, duk sharrin da wani kafiri yake da shi bai isa ba ya kagare ka hatta wannan bitirabi dibina, sai radda na mutu aka sa ni a cikin ƙasa bana nan, wannan kun ban san bai da rai. Kuma manzon Allah Makka bata gagare shi ba sai radda aka ce Abu Talib ya mutu, Khadija ta mutu. Duk wani maras kuma ya hetse he da bar garin. Ai ka sa a shekarun da ne aka hijira, inda suna dare ba an yi ba, amma duk da haka bai musulunta ba. Allah ya kare Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya kare shi. Kaga wannan shine wa wajad wannan alam yajidika yatima fa'awa. Yanzu marayan da masu uba tiriliyan ba su kai ba gaba ɗan yatsan shi wannan, kai ka san wannan ba tarbiyyar kakanni ba ce. Kai ka san wannan tarbiyya ce, kulawa ce ta me? Kulawa ce ta Allah. To waye mai ilimin da ya ba manzo Allah irin tsara da wannan tsabtai da wannan tsarkin, ba taba sabawa Allah ba, bai taba yin abin da ba daidai ba, baya ƙarya, baya kaza, baya kaza. Amma kana cewa matsahi bai ƙarya? Kaga shine alam yajidka timan fa'awa wa wajadaka zalan. Allah ya ce kuma muka same ka baka da ilimi na shari'a. Saboda shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ai kafin a mishi wahayi ai bai taba karatu a wurin wani ko wata ba. Shi yasa Allah ya ambaci siffar shi ya ce huwa allazi ba'atha fil ummiyina.
هو الذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة.
Kaga ya ce fil ummiyina, ummi shine yadda mahaihiyar mutum ta haihe shi ya zarce kai ya san komi, kar a gwada mishi komi. Haka ne, wani shine siffa annabi. Ay balan gaira alimin li'anna nabiyyi sallallahu alaihi wasallam ma ya ce domin shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam lam yakum ya'lamu shay'an, bai san bai karanta komi ba qabla an yanzu alaihi alwahyi, Kafin wahayi ya sabka gare shi, kama ƙala ta'ala, kamar yadda Allah ne ya faɗa haka, wa allamaka ma lam takun ta'lam.
وعلمك ما لم تكن تعلم.
Allah ne ya ilmantar da kai abin da da baka sani ba. Wa ma kunta tatalu min qablihi min kitabin.
من قبله من كتاب ولا تخطه بيمينك.
Wa ma kunta tatalu min qablihi min kitabin, baka kasance kana karanta wani littafi kafin alqur'ani ba. Wala takhutuhu bi yaminikum, baka rubuta shi da hannunka. Fa huwa sallallahu alaihi wa sallama lam yakun ya'lamu shay'an, bai zaman to yana ilmanta komi ba, bal huwa min al-ummiyina, yana daga cikin ummiyawa, kama ayat da makaranta, huwa alladhi ba'asa fil ummiyina rasulan minhum la yaqra'u wa la yaktub, bai taba karatu bai taba rubutu ba, lakin wasala iza ilaha wannan ila hazihi al-gaya, kuma ya kai irin wannan makura ta ilimi al'azima mai girma, bil wahayi da wahayi allazi anzalahu Allahu alaihi, wanda Allah ya sabkar da shi a gare shi. Fa'alima, aka sanar da shi ilimin wa ilimin, aka bashi ilimi. Wa hunaka, abin da ake nuna fahada shine shiriya, shine ilimin da aka shine shiriye, kamar yadda Allah ke cewa shi wannan alqur'ani wato ruhan min amrina, amma ma kunta tadri mal kitabu wala iman.
ما كنت تدري ما الكتاب ولا الإيمان.
Mun baka ruhan, wani abu mai raye zukata, shine alqur'ani, daga wahayinmu. Amma kafin mu baka shi wa ma kunta tadri mal kitabu, baka taba karanta wani littafi ba, wala imanu, kuma ka san me ake kira imani bai ma rukunin imanin ba. Sai aka yi mi? Sai aka ma wahayi ka sani. Walakin ja'alnahu nuran, sai muka sanya alqur'ani ya zama haske na hadibihi man nasha'u min ibadina, muna shirye da shi da bayin wanda muka dama. An gane ko? Dan haka ne shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kai makura, ya kuma shiriya, kuma ba a ma samun shiriya sai ta hanyar shi. Shi ya sami ilimin da ya kai ga ba za ka zama mai ilimi ba dole sai ka bi ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya samu shiriya, shiriyar da shi ne ma mai shiryar da wasu bayan Allah. Kaga wannan ai ni'ima ce Allah da kanshi ya baka ilimi. Haka ne? Waye malamin manzo Allah? Malaika Jibril. Shi yake zuwa koya mishi alqur'ani ko? Har tsawon shekara 20 da kuma dukkanin makabalar da aka yi da malaman Yahudawa sai sun haɗu. Saboda shi manzo Allah ilimi ne daga Allah ta tace ba ƙarya, su kuma kama kama ne dubaru. Kuma kamar dubaru da ta kasan shi ƙarhi ya san dubara. In za ka yi dubara, in mai ƙarhi riƙe kai sai hana kayanta. Kawai ga ka daina. Dama ni wayo ne, to in ya riƙe kai ce ka ai waye, ce babu waya, ba mu motsa ba. Kamar yadda ka san ita kuma wato shi wayo abin da yake ki na, abin da yake bashi tsoro na kiya. Ka gama zance, ka gama zance, mutum ya ce ban yarda ba. To ba abin da wayo ya kirin da wannan. To dan haka nan mala'ika Jibril haka Allah ya aiko shi ya karantar da manzon Allah. Kuma bayan karatun manzon Allah da suke da mala'ika Jibril, kar ka manta Allah yana ma manzon Allah wasu wahayyika na daban wanda ban da wannan. Kaga kenan dai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Allah ya same shi ba ya da shari'a, ya ilmantar da shi shari'a da ta yi kowace shari'a, ya ilmantar da shi ilimin da ya kowane ilimi, ya ba shari'a da ya kowane. Akwai ni'imar ta kai wannan? To ta uku he mene ne?
ووجدك عائلا فأغنى.
Wa wajadaka ailan, kuma sai muka same ka ailan, ai wajadaka faqiran, talaka, baka da abin hannunka. Fa agana, sai Allah ya wadatar da kai. Ai agana ka, Allah ya wadatar da kai. Wa agana bika, kuma ya wadatar da wasu mata dalilinka. Ka gane manzon Allah sallallahu alaihi wasallama idan ana lissahin manyan masu arziki a wannan zamanin bai ciki, amma kuma kyautar da manzon Allah ya yi wani mai arziki bai taɓa yin ta ba.
Gaskiya ne, ƙwarai.
To an taɓa kyauta babu? Shi in ana lissafin masu kuɗin garin bai ciki, kuma in za a yi kyauta a garin kuma masu kuɗin ba su iya wadda yi. To akwai wani abu, akwai wani zance mana. Allah ya ba shi wadata, shi wadata ce bai ɗauke ta ba bare tara ta. Ai daman wadata kala biyu ce, akwai wanda in ya samu shi tarawa yake, akwai wanda in ya samu ko ba annaba ba a mutane ma haka. Ko Yanzu da Allah bari muku sali baya bayan daga 1970 da wani abu da shidda zuwa yau. Tsakanin nan Najeriya da Nijar an yi malamai. Ko? Malam Abubakar Gumi, Allah gafarta masa. Yana daga cikin mutum biyu a Afirka da ƙungiyar musulunci ta girmama a duniya. Abin nan da aka bashi na kyautar girmama wannan, in a yanzu aka canza su ya kai miliyar 1. Amma ka san cewa Malam Abubakar Gumi cewa a je a gyara wannan, a gyara gidajen sarakuna da wane ne da makarantu, ko dala 40 ba a ɗauka ba ciki. Sannan Malam Abubakar Gumi, me yasa kaga sarakunan arewacin Najeriya suna bin shi? Ai ba ubansu ba ne, kuma ba ɗan sarauta ba ne. Kai ku abin da kaga sarki da wannan abin guda uku, guda biyu yana ta muje ranka daɗe. Akwai kulli a ƙasa. Lokacin gidajen sarakuna din na laka ne. Wani ma mota kirki ba bayya. Sai hukumar zakka ta duniya ta Malam Abubakar Gumi ce ya kamata sarakunanmu na musulunci da gwamnati ta ware su, basu da rabanu, basu sai da hili, basu da kaza, basu da kaza, an bar ta kawai daga su yayi rawani ba ko kwabo. A sama musu wani abin da gidansu zai ɗaukaka, su samu abin da za su yi tsara. Sai aka ware musu wasu maƙudan kuɗi. To ga ƙa'idar kuɗi sai dole gwamnati ta sa hannu. Kuma gwamnatin Yakubu Gowon ne, Yakubu Gowon Kirista ne, sai ya ƙi sa hannu. Malam Abubakar Gumi ya jagoranci sarakunan musulmi, suka je suka same shi, ya ce mishi wurinka muka zo, dan kai addinin mu ba ɗaya ba, kaza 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 kaza. Yana karkarwa, ya ce menene matsala? Ya magana ga ya ce ka takarda aka rubuta, aka rubuta wannan takarda, ya sa hannu, kuɗin da suka shigo wannan gidajen da ga na sarakuna an mushi wannan aikin. Malam Abubakar Gumi ne ya samo kuɗin aka yi, bai gyara ba gidan shi. Ko bai da gida ko ƙwaya ɗaya da ya saya banda wannan da ya zamna na gwamnati aka bashi. Kuma ba malami ne, ba annabi ba ne. Kuma ana zamne a makarantar Malam Abubakar Gumi, Ahmadu Cancangi ya zo da zakka naira 3 jika. Ku kun san lokacin ku? Naira 3 jika, sai ka naira miliyan 2. Sai Malam Abubakar Gumi ya ce to a raba ma mutanen da suke wurin. Wannan taron da kake suna kabara, ai duk 'yan ziran zakka ne. Kun banci wannan? Malam Abubakar Gumi an taɓa zawa da kullum mota sabo gal na Mercedes lokacin ita ke wannan wadda ake cewa 280 take ko mene ne? Shagar style. Zero kwantar lokacin ba a sai da mota ta kumbu. Zero kwantar. Aka ce akar makallahu. Aka ce ga mota, aka ce an ganka na ana tura motarka. Ya ce Allah saka da alheri. Sai ya kira wani ya ce ina malam wane eh? Kai ne an ka ce baka da mota an ɗauke ma babur ko eh Allah ya baka mota. Bai ganta ba, bai wannan ɗinta ba, Allah ba shi. Ai haga dole tafsirin gobe a yi da kai. Amma a cikin Najeriya akwai malamin sa'an shi da duk garin da ka sanya da gida kamar 30. To irin wannan ce manzo Allah yake yi, ya samu kuɗin ya raba. Ba su ajiye abin duniya. Ga su kai in ka gansu in suka maka kyauta ba talaka ba ce, amma kuma a jikinsu talaka ne. Amma suna ci cikin rihin asirin Allah suna wannan. Kuma irin wannan riguna da kake gani muna yi, malam gurgube irinsu. Bai da rigar ta kai gudu kwamfule 10. Allah ya saba gani. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wani mutum ya zo ya riƙe manzon Allah ta nan baya, sai da wannan abin tufahi ya mushi kiri irin wannan abin na shakewa. Ana lahiya ya ce wai dukiyar da take hannun manzon Allah ai ba taka bace kai ma, ta Allah ce, ba ni mana. Matsalar kuɗi ce. Sai man za an yi kanshi manzon Allah ce gaskiya ne, ai ba ta bace. A bashi, aka bashi.
Ya tafi, manzo Allah ce ya ka kamanta maka da ƙara mishi, aka ƙara mishi. Yayi gaba, aka kire shi, aka ce ga ya ka a ƙara maka, aka ƙara mishi. Yayi gaba, da aka yi ƙarin, aka yi ƙari, ya hushe da kuka, ce sai ya isa ka, ya tuba bai ƙara ba. Shi mai karɓar ya ce a dakatar da kyautai. Mutum ya zo da buƙatar raƙumi ɗaya, an ba shi 500, an ce gama da kamar tumkiya 1000. He ka ta a ce ai ka mance baka da akuya ba ɗauki kamar 500 mana, ai ka ɗan jima ga bahun da bido kamar 50 can. Yanzu kai ɗaukan kayan ya ishe ka jaraba, ka je ka zo, ka je ka zo, ka ga. To haka kyautan manzon Allah take. Shi an ce in zai kyauta kaman ba a taɓa talauci a duniya ba, ya fi kowa kyauta. Kaga Allah ya lokacin nan kaga kuma ba dan maula ba ne. A'a, awa dan mu wuce wani ba dan maula ba, wani ba ne ke ba da abada. A'a, yaƙi za a je a yi, a ganima tashi ce, kuma su nashi ne, wannan fai'u tashi ce. Fai'u shine kafiri ya gudu ba wani wannan bai ya bar kayan. To na manzo Allah ne, za a ɗauki kumusi ne kashi 1 cikin 5. To wannan din ne manzo Allah zai raban je ga dama. Ba kayan ku ba ne, nashi ne. Kuma in ka bashi sadaka shi bai ci, sai dai kai ya baka kaci. Da haka duk wani sharihi a nan ƙasar da yake mun ƙarya shi jikan annabi ne, wallahi tala inda ya cin sadaka ƙarya ki. Ba jikan annabi ba ne, jikan wani baki ne. Ba wani annabi da ka gada ƙarya kake. Sai dai in jikan annabi Adam ne. Kai da bara kuma a gidan annabta ƙarya kake yi. Wa wajadaka ailan fa agna, sai ke cewa karmakallah.
فأما اليتيم فلا تقهر. وأما السائل فلا تنهر. وأما بنعمة ربك فحدث.
Sai ke to tunda haka ne, fa ammal yatima fala taqhar. Maraya, tunda ka san me ake kira maraici, idan ka ga wani marayan kar ka wannan kyare shi, kakarin jaye shi. Abin da ya kamata ka tattaro shi, ka taimaka mishi, ka kuma zama ya mishi gata, ka mishi ihsani, ka kyautata mishi domin rayuwar shi ta kyautata. Ka gani, wanda ya san abu shi ke maganin abu. Fa amma litim fala taqhar, ya ce wa amma sa'ila, amma mai tambaya, fala tanahar, kar ka kyare shi. Galiban makaɗa da mawaƙa da wannan aya suke hujja, wai an ce wa amma sa'ila fala tanhar, ka a tsawaci mai roƙo. Ai ba dan iska da zo da kalangu da ƙarya ba. Asalin ma wannan sa'il da ake ni, as-sa'ilu an shari'a, an wani hudud min hududillah, su ne asali. Duk da roƙon ma ba nan za ta shiga, amma shine ƙarshen baya. Ba za ka hake da wannan baka ce an halatta ma yin ƙiranci. Ba za ka hake da wannan baka ce an halatta ma yin kalangu. Ba za ka hake da wannan aka ce an halatta ma roƙon mutane. A'a, akwai roƙon da yake iya kamawa ka yi. Malamai sun yi bayanin shi, kuma an sha bayanin shi ko? Idan haka ta wuce a daina, amma bai zama sana'a. Duk mutumin da ya mai da roƙo sana'a, shi Allah ba zai ruwa mishi asiri ba, kuma ba zai wadata ba. An gane ko? Dan haka nan as-sa'il a nan abin da ake ni, wanda ya tambaya akan wani ilimi na shari'a, to bayyana mishi ya zama wajibi ne. Wanda ya tambaya yana neman a taimake shi da wani abin da zai iya rufa mishi asiri, aka ga akwai alamu, to ana iya taimakon shi, duk ya shiga ciki. Falata da harkar ka tsawace shi. Domin me? Na ƙarshe cike cewa wa amma bi ni'imati rabbika fa haddis. Game da ni'imar da Allah ya maka, ka bayyana ta. Allah ya ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ni'ima, Allah ya umarce shi da ya bayyana ni'imar. Kaga ya bayyana duk abin da Allah ya bashi na ilimi da annabta da abin da ya mukamin shi a aljanna da mukamin shi ga yadda yake da komai, manzon Allah bai ɓoye ba, dan mu sani mu ƙara imani. Sannan ko kai Allah ya baka wani abu na ni'ima, to ya bayyana, ka ci da kyau, ka sha da kyau, ka kyautata ma ƴan uwa, ka yi alkhairi. Wannan yana daga cikin bayyana ni'imar Allah in ta arziki ce. Yana daga cikin bayyana ni'imar Allah a ganta kana wannan wadatuwa da ita, kai ma kana ni'imtuwa da ita. Allah samu gane. In ilimi ne, a yi ma mutane bayani, a koya musu alwala da sallah, a koya musu ibada, a nuna musu yadda ake zaman lafiya. Allah ka taimake mu, Allah ka gafarta mana. Wannan shine ƙarshen sura.
Sai in Allah ya kai mu sati za mu tashi a sabon sura, suratul sharhi insha Allah. Daga ƙarshe za mu ci gaba da addu'a ga al'ummanmu da ƙasanmu da addininmu. Allah ba mu kariya. Ya Allah, muna roƙonka, muna tausayi sunanka da sifofinka. Allah ka kare mu, Allah ka ci gaba da kare mu. Allah ka raba mu da sharrin masu sharri. Allah ka tona asirin duk waɗanda suke son wannan ƙasashe ko wannan ƙasa, ƙasashe namu su wargaje. Ba ma wanda wai ko nan Nijar, Mali, Burkina ba, a'a, hatta da irin makwabtanmu na arewacin Najeriya, duk wargajewa su wargajewa muce, wanda duk suke kamawa da kuɗinsu ko da dabarunsu ko da ikonsu ana kisan al'umma. Ubangiji Allah ka yi maganinsu, Allah ka kawo ƙarshen wannan ta'addanci nasu. Wanda aka sa ta'addancin, Allah ka musu ruwan bala'i. Wanda suke ɗaukar nauyinsa, Allah ka talautar da su, ka wulaƙanta su. Wanda za ka kashe, Allah ka kashe shi. Ya Ubangiji, wanda duk suke so a Afirka su dawo mana da mulkin mallaka, da su da masu mulkin mallaka, Allah ka gama su dukkan ruguza su, ka wargaza su. Allah ka tsine musu albarka. Allah ka ɗora musu baƙin talauci. Allah ka ɗora musu damuwar da ba za su iya warware ta ba. Ya Allah, ka ɗora musu wahalar da ɗan adam bai daure mata kuma ta rabu da su ba. Ya Allah, ka gama su da musibar da suke nema. Ya Allah, duniya dai kowa ya gani, ya bayyana wannan ɗan abin da aka yi. Ku duba mutanen ƙasar Mali ne ake je aka je ana kashewa, sai mutane suke jin daɗin a kashe mutanen Malin don wai Turawan Faransa su dawo su ci gaba da zama. Kenan wani yana nan a Mali ko yana nan a Nijar, amma yana jin zahin dan me aka kori baturan Faransa. Gara kai a kashe ka, baturan Faransa ya zo ya ɗauki kuɗi ya kai ma ɗiyan shi, kai kuma da kai da ɗiyanka yunwa da talauci da kwalara su kashe. Mai irin wannan abin, in mai shiryuwa ne, Allah shirye shi. In ko ba mai shiryuwa ba ne, Allah muna tawassali da sunayenka da sifofinka, Allah ka tsine mishi albarka. Allah ɗora mishi bala'in da shi kadai ya san irin bala'in da yake ji. Ya Allah, ka wulaƙanta shi wulakancin da kowa sai ya san ya tozarta. Ya Allah, wannan ƙasashe namu muna da imani, muna da siƙa, muna da yaƙini, wallahi ba za su wargaje ba har abadan lallahi. Kar ku ɗauka cewa Allah zai cutar da har abada. Wannan wahala ko ta yau da kullun daman duniya haka take, za a ci gaba da fafatawa, wannan ya sha wuya, wannan ya ji daɗi, wannan ba abin mamaki ba ne. Amma har abada wulaƙantan mu gaba ɗayan mu mu koma kaskantattu, Allah ba zai bari ba. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. اللهم اهدنا فيمن هديت، وآتنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا من الخير فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، فإنك تقضي ربنا بالحق ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت، لا ملجأ ولا منجا منك إلا إليك، نستغفرك اللهم من جميع الذنوب والخطايا ونتوب إليك. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداء الدين، وانصر عبادك الموحدين برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم آمنا في أوطاننا، وأصلح ولاة أمورنا في من خافك واتقاك واتبع رضاك رب العالمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداء الدين، وانصر عبادك الموحدين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.